إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الحدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, markazu da'awa, wanda muke kira masallacin Mamman Siraji, a wannan gari mai albarka na Arlit, a wannan rana ta Lahadi wacce ta daidai da ranar 26 ga watan Zulhijja, hijira 1446, wanda ya daidai da ranar 22 ga watan 6, 2025 miladiya. Don ci gaba da karatunmu na wannan littafi mai tarin albarka mai suna Al-Istiqama, littafin da yake karantar da mu tsayuwa akan hanya madaidaiciya, tsayuwa akan Alkur'ani da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, tare da bayani akan hanyoyin da suka kaucewa istiqama dan a san mecece ita istiqamar bisa ga ka'ida ta wa bididdiha ta tamayyuzul ashiya. Sai ka san kishiyoyin abu sannan kake iya sanin abin da kyau yadda ya kamata. Wannan ne zai zama majalisi na 70 daidai cikin jerin karatuttukanmu na wannan littafi. Kafin mu ta yi hutun sallah, muna cikin fasalin nan mai matuƙar muhimmanci, fasalun ya ta'allaku bisama, fasalin da yake da alaƙa da mas'ala ta sauraro, sauraron kiɗa da waƙa da sauransu, wanda za mu tashi a yau shafi na 152, 152, gaban farko na shafin, inda ya ce ƙara Abul Qasim. Yana magana akan shubuhohi da Abul Qasim al-Kushairi ya kawo a cikin littafinsa Ar-Risalatul Kushairiyya, wanda da su yake so ya kafa hujja wajen nuna halaccin sauraron kiɗa da waƙa irin wanda suke yi da sunan addini, wanda suke kira as-sama. Ya yi hujja cewa an yi waƙa a gaban manzan Allah bai hana ba, sannan an ruwaito daga wasu magabata su ma sun halatta sauraron waƙa. Da aka shi a wajensa da ire-irensa wannan hujja ne da zai nuna halaccin sauraron waƙa, musamman ma waƙa da aka alakanta ta da addini, wanda har ma lada za a samu, irin wake-waken bege da suke yi da sauransu. To a nan sai malam ya kawo wata shubha da shi Kushairi ya kawo a cikin littafin nasa. Ya ce ƙala Abul Qasim, Abul Qasim ya ce wa qad ruwiya an Ibn Umara atharun fi ibahatihi lis-sama. Ya ce kuma haƙiƙa, in ji Kushairi, an ruwaito daga Abdullahi dan Umar wasu asar fi ibahatihi lis-sama, wato a cikin sha'anin halattawarsa ga sauraron kiɗa da waƙa. Ma'ana an ruwaito daga Abdullahi dan Umar wasu asar wanda a ciki yake nuna halaccin sauraron kiɗa da waƙa. Wa kadhalika Abdullahi bin Ja'far bin Abi Talib, ya ce haka kuma an samu wasu asar daga Abdullahi bin Ja'far bin Abi Talib. Abdullahi dan gidan Ja'far, Ja'far kuma dan gidan Abi Talib. Shi Ja'far din dan uwan Ali ne, Ali bin Abi Talib. To ɗansa Abdullahi shi ma an ruwaito daga wajensa yana sauraron kiɗa da waƙa. Don haka shi a wajen Kushairi kaga wannan dalili ne da yake nuna halaccin sauraron kiɗa da waƙa. Malam Ibn Taymiyyah ya ce qultu, sai na ce amma naqlu an Ibn Umar fa batil. Abin da ya shafi naƙali da aka nakalto daga Ibn Umar, wannan ƙarya ne, ba gaskiya ba ne.
Ba wani asar da aka samu daga Ibn Umar da ya inganta wanda a ciki Ibn Umar yake nuna halaccin sauraron kiɗa da waƙa, babu shi. Ko an same shi, to wannan asar ne na ƙarya. Balil mahfuzu an Ibn Umar, ya ce bal abin da aka kiyaye aka sani daga wajen Ibn Umar, dhammuhu lil ghina, wato zarginsa game da sauraron waƙa. Abinda aka ruwaito daga gare shi, yana zargin sauraron waƙa, wa nahyuhu anhu, da kuma haninsa game da sauraron kiɗa da waƙa, wanda shine abin da aka ruwaito daga gare shi. Wa kadhalika an sa'iri a'immati sahaba, haka kuma shine abin da aka ruwaito daga sauran jagororin sahabbai, manya-manyan sahabbai, kabni Mas'udin, kamar Abdullahi dan Mas'ud, wa Ibn Abbas, da Abdullahi dan Abbas, wa Jabir, da kuma Jabir radiyallahu anhu, wa ghairihim, da wasunsu, mimman i'tamma bihim almuslimuna fi dinihim, daga ire-iren waɗanda musulmai suke yin koyi da su ko suka yi koyi da su a cikin addininsu. Irin waɗannan sahabbai, duk abin da aka ruwaito daga gare su wanda yake kiyayayye, wanda yake ingantacce, shine suna zargin sauraron waƙa kuma suna hani game da sauraronta. Wa amma ma yuzkaru min fi'li Abdullah bin Ja'far, amma abin da ake ambatowa daga aikin Abdullah bin Ja'far, fi annahu kana lahu, fa abin nan, kana lahu jariya, ya kasance yana da wata baiwa, yasma'u ghina'aha fi baitihi, wanda yake zaunar da ita tana raira masa waƙa a gidansa yana sauraro. Yace fa Abdullahi bin Ja'far, to Abdullahi bin Ja'far laysa mimman yasluhu an yu'arada qawluhu fi ad-din, fadlan an fi'lihi liqawli ibn Mas'ud wa Ibn Umar wa Ibn Abbas wa Jabir wa amsalihim. Yace Abdullahi bin Ja'far baya daga cikin wanda yake inganta a gwara maganarsa a cikin addini, balantana aikinsa, da maganar Abdullahi dan Mas'ud ko Abdullahi dan Umar ko Abdullahi dan Abbas ko Jabir da ire-irensu. Idan ana maganar, ga maganar da Abdullahi dan Mas'ud ya tafi a kanta, ga abin da Ibn Umar ya tafi a kai, Ibn Abbas, Ja'far, in ana maganan wannan, to ba za a ɗauko maganan Abdullahi bin Ja'far, abin nan bin Abdullahi bin Ja'far bin Abi Talib a haɗa da maganan su ba, har ma a fifita maganansa akan maganar irin wa'annan, in adalci ake son a yi, in ilimi ake nema. Amma kaddara da gaske ne Abdullahi bin Ja'far din yana sauraron baiwarsa tana rera masa waƙe yana sauraro, wanda shi a wajensa yana ganin hakan watakila ya halatta, shi a wajensa yana ganin hakan ba haram ba ne. To idan ga maganar Ibn Mas'ud, irin su Ibn Abbas, irin su Abdullahi bin Umar, irin su Jabir bin Abdullah, wanda su kuma sun nuna rashin halaccin yin haka, to maganan wa za a ɗauka? Maganan Abdullahi bin Ja'far ko maganan wa'innan sahabban? Maganan wa'innan sahabban za a ɗauka. Kaga shi wannan ba zai zama hujja ba, wannan ba zai zama hujja ba. Wa man ihtajja bi fi'li misli Abdullah fi ad-din fi misli hadha, duk wanda ya hujja da aikin misalin ire-iren su Abdullahi bin Ja'far fi dini, sai ya ɗauko irin wannan aiki nasu, irin wannan aiki da Abdullahi bin Ja'far ya yi, sai ya kafa hujja da shi a cikin addini, fi misli hadha, a cikin misalin irin wannan, da tun da Abdullahi bin Ja'far ya saurari waƙa, to wannan ya nuna sauraron waƙa a addini halal ne, ya ɗauko ire-iren waɗannan yana hujja da su. To lazimahu an yahtajja bi fi'li Muawiya fi qitalihi li Ali, ya zama dole a kansa yayi hujja da aiki irin su Muawiya a cikin abin da shi Muawiya yayi na yakar Ali bin Abi Talib, ya nuna cewa yin hakan daidai ne, wanda duka musulmi sun ittifaki akan kuskure ne. An gane ko? Yaƙar Aliyu da Muawiya yayi ba daidai ba ne, kuskure ne. To sai ka ce tunda Muawiya ya yaƙi Ali bin Abi Talib, da aka a yaƙi shugaba ya halatta? Sai ka yi hujja da wannan. To shikenan, mun samu hujja, ya halatta a yaƙi shugaba. To in za ka yi hujja da wancan, wannan ma sai ka yi hujja da shi. Kaga ba zai yi ba.
To in ba zai kai hujja da wannan ba, to wancan ma ba za ka yi hujja da shi. A wannan shine ilzami kenan, shine abin da ake cewa ilzami, ilzamul khasmi bi lazimi qawlihi. Wa bi fi'l ibn Zubair fi qitalihi fi al-furqa, haka zai kafa hujja, ya zama dole ya kafa hujja da aikin Abdullahi ibn Zubair a cikin abin da ya na yaƙi da shugaba na musulunci a lokacin da aka samu rabuwar kai. An yi lokacin da aka samu rabuwar kai, lokacin da aka naɗa Yazid bin Muawiya, sai mutanen Madina suka ƙi masa mubaya. Shi ma Abdullahi bin Zubair ya ƙi masa mubaya, sai ya koma Makka, sai ya kafa daula a can. Wannan bisa ga ijtihadinsa, amma kuma kuskure ne. Sai je kafa daula, shi ma ya zama khalifa na musulunci. Sai aka samu khalifa biyu, zau musulmai suna da khalifa biyu. Shi wannan khalifa yana jagorantar ɓangaren irin su Sham da su Iraki da sauransu, shi kuma wannan yana jagorantar su Makka da Madina, su Ta'if da sauransu. Aka samu rabuwar kai kusan wajen shekara 9 zuwa 10 ana cikin wannan halin, har zuwa lokacin da Hajjaj bin Yusuf ya je ya yaƙe shi, aka gwabza yaƙi, aka kashe mutane da yawa, ciki har da shi Abdullahi bin Zubair ɗin, shi ma aka kashe shi a wannan yaƙin. Abin da yayi ba daidai ba ne, kuskure ne. To sai kai hujja da aikin Abdullahi bin Zubair, ya ce to kai ma yanzu ya halatta ka koma wani wajen, kai ma ka balle ka zama shugaban ƙasa a ƙasa. Abin da yayi kuskure ne, ba daidai ba ne, da haka ba za a yi koyi da shi a cikin addini game da wannan ba. Wa amsalu zalika, da ire-iren waɗannan abubuwa da suka yi ta faruwa daga magabata na kuskure, mimma la yasluhu li ahli ilmi wad din, daga irin abin da baya inganta ga ma'abuta ilimi da addini, an yudkhiluhu fi adillati ad-dini wa shar'i, su shigar da shi a cikin dalilai na addini da kuma shari'a, ba zai yi ba, saboda an san cewa kuskure ne. La siyaman nusaku wazuhadu wa ahlul haqa'iq, musamman ma idan nusak ne suka aikata aikin, wanda zaka samu su ko ilimin ma ba su damu da shi ba. An-nusak wazuhad, irin sufaye ɗin nan yan zuhudu, wanda suke mai da hankali akan zuhudu da tsabtace zuciya da sauransu, ba su damu da harkar ilimi ba. Wa ahlul haqa'iq, da kuma ahlul haqa'iq, waɗanda suke ƙoƙarin wato bin abubuwa da suke kiransu al-haqa'iq, haqa'iqul umur, haƙiƙanin al'amurra, ɓangaren tsabtar zuciya da aƙida da sauransu, da gyara zuciya. To zaka samu sukan zo da wasu abubuwa da ba su da asali a addini. To kaga ba za a ɗauko wannan ba dan a ce ai nusaku da zuhadu da ahlul haqa'iqi duk sun yadda da wannan ko sun aikata wannan, a mayar da shi ya zanto hujja a cikin addini. Ba za a yi wannan ba. La yasluhu lahum an yatruku sabil al-mashhurina bin nuski wa zuhdi bayna sahaba. Duk yadda suka kai ga zuhudu, suka kai da bin diddigin al'amurra, baya inganta gare su an yatruku sabil al-mashhurin, su bar hanyar shahararru, abin al-mashhurin bin nuski, wanda suka shahara da nusuk, wanda aka san su da yawan ibada, wa zuhudi, da wanda aka san su da yawan zuhudu, baina sahabati, a cikin sahabbai. In zuhudu kake takama, cikin sahabbai akwai wanda sun fika zuhudu. In wani nusuki kake takama, to cikin sahabbai akwai wanda sun fi duk abin da kake takama a yau, wanda zaka yi tuciya da shi, to cikin sahabbai akwai wanda sun fi ka wannan abin, ko ma menene. To ba daidai ba ne a bar hanyar su a kama hanyar ka kai da ta saba wa tasu, wannan ba daidai ba ne. Wa yattabi'u sabila ghairihim, a bar hanyar wa'annan sahabban a bi hanyar wasunsu, wannan baya inganta. Yace wa ma ahsana ma qala Huzaifatu radiyallahu anhu, ya ce kai mamakin kyan abin da Huzaifa bin al-Yaman ya faɗa, ya faɗi magana mai kyau. Yace ya ma'ashar al-qurra, ce ya ku taron al-qurra. Qurra wa'insu mutane ne da aka yi su tun a zamanin sahabbai, wanda ake kiransu al-qurra, wanda su suke da yawan karatun alqur'ani da yawan ibada, ga hardan qur'ani, ga yawan tilawa, ga yawan kuma ga yawan ibada, kusan ma ba su damu da neman duniya ba. Akan je a yau ɗan itace ne kawai, a zo a ɗan kasa a saida, a ɗan samu abin da za a ci, kawai a tafi a samu lungu a ta ƙiyamun laili, da rana kuma a wuni da azumi. To sai ake kiransu alƙurra.
Wanda su ne suna daga cikin wanda suka yi tawaye a lokacin shi Yazidu din, kamar da muka yi magana. Sannan lokacin da maganar khawarijanci ya bullo, galibin su daga ciki aka samu wanda suka shiga cikin wannan rudani na khawarij. To da Huzaifa ya ga irin abin da suke yi, ciki hadda abubuwa na wuce gona da iri, sai ya ce musu: ya ma'ashar alqurra, ya ku taron makaranta, istaqimu, ku tsayu, mana ku tsayu akan sunna, wa khuzu tariqa man kana qablakum, ku riƙi hanyar wanda suka kasance kafin ku, su ne sahabban manzon Allah. Ku daina kirkiro wasu abubuwa da sunan addini, da sunan zuhudu, da sunan son Allah, son manzon Allah, ku daina yin wannan. Yace: fa wallahi la in ittaba'tumuhum laqad sabaqtum sabaqan ba'ida. Yace wallahi idan har kuka bi magabatan nan wanda suka wuce kafin ku, sahabban manzon Allah, to haƙiƙa kun tsere tserewa mai nisa, ana kun tserewa na bayan ku, tserewa mai nisa. Duk wanda bai haka ba to kun tsere masa finfin kau, bai isa ya cin muku ba. Wala in akhastum yaminan wa shimalan, ya ce kuma wallahi idan har kuka wato kama ɓangaren dama da hagu, wannan yayi kudu, wannan yayi arewa, kuka saki hanyar wa'annan sahabban, laqad dalaltum dalalan ba'ida, to hakika kun bace bata mai nisa. Hadisi yana Bukhari da lamba ta 7282 a cikin Kitabul I'tisam. Wannan yana nuna wajabcin bin wa'annan manya-manyan sahabban, ba abin da ƙanana daga cikinsu suka tafi a kai ba, ko wasu da suka biyo bayan su suka tafi a kai ba. Ba za ka yi hujja da maganar wani daga cikin magabata da ya aikata wani abu da ake ganin sa a matsayin kuskure, ka nuna cewa abin da ya din daidai ne, ko kuma kai ba ka ci yin hakan daidai ne. Haka ba za ka yi hujja da maganan Abdullahi bin Ja'far ba cewa yana da baiwa da yake sauraron ta tana waƙa, ka ce to shikenan sauraron waƙa ya halatta, alhali manyan sahabban su ba wannan ba shine ra'ayinsu ba, ba shine fahimtar su ba. Yace summa alladhi fa'alahu Abdullahi bin Ja'far, sannan mu dawo zuwa ga abin da shi Abdullahi bin Ja'far ya aikata. Abin da shi Abdullahi bin Ja'far ya aikata, kana fi dari, yayi hakan ne a cikin gidansa. In koyi zaka yi da shi, me zaka yi? Sai ka yi a cikin gidanka. Shi a cikin gidansa yayi, ba a masallaci ba. Lam yakun yajtama'u indahu ala dhalik, bai kasance ana taruwa a gurinsa ba, mutane su taru dan a saurari wannan waƙar da baiwarsa take yi, ba a yin wannan. To kai me yasa yanzu kake tara mutane a masallaci ko ka tara su a zawiyarka ka ce za a yi assama, ana kiɗa, ana rangaji, ana waƙa, ko a kaɗa mandiri, ko a yi ba tare da kiɗa ba, ana dukan ƙirji da cinyoyi, ko kuma a yi da sigar da kowa yake tun da bid'a ce, kowa da irin tashi sigar da yake yin nashi sama ɗin. Yanzu na ga zikirin ma da muke yi da kafin Allah ya fahimtar da mu sunna, muna ɗan dukan ƙirji da cinyoyi, yanzu da kalangu na ga ana ya an ci gaba kenan. Eh, an samu ci gaba a cikin bata. Yanzu kalangu sai an samu mai kalangu suna la ilaha, shi ma yana gagagab gagab gab gab da kalangunsa. Yanzu an samu ci gaba saboda an ga takun da dukan cinyoyin bai wadatar ba, to yanzu an haɗa hadda kalangu. Saboda ita bid'a ba ta da gaci, ba ta da dabit da yake kayyade ta, a sake take kawai, kowa yadda ya ga dama yi. In ka ce dan me, to kai ma dan me, haka dole ka samu ido, eh, wanda kai ma baka da dalili. To shi Abdullahi bin Ja'far a gidansa yake yi, baya tara mutane a masallaci ko a wani lungu ko a zawiya da sunan as-sama. Wala yasma'uhu illa min mamlukatihi, sannan baya sauraron wannan waƙar sai daga baiwarsa. Ba wai wani guri yake zuwa ko wata na yi yana saurare ba, wannan baiwar tasa ita kadai ce yake sauraron waƙar ta. Baiwarsa da ya sayo baiwarsa ce tana rera masa waƙa yana jin daɗi. Wala ya'udduhu dinan wa ta'atan, kuma baya lissafa wannan a matsayin addini da kuma da'a. Ko kuma fa cewa kuke addini ne, da'a ce, har ma kuna cewa ma yafi aje masallaci ayi sallah. Wani daga cikin shehin su suna halarar da ake sama, an kira sallah sai wani ya ce a tsaya a ta yi ayo sallah a dawo, to ba laifi, sai an ka tsaida.
Da aka fito daga halara, aka fito daga zawiya halwa din, aka zo bakin ƙofa, sai ce kharajna min al-hadarati ila al-bab. Mun fito daga halara ta Ubangiji mun zo bakin ƙofa. Yawwa, kenan yanzu an zo bakin ƙofa, yanzu za a fita daga halara a tafi masallaci. Masallacin shi an dawo ƙofa kenan, yanzu ba cikin halarar ake ba. Ma'ana tsayawa cikin halarar yafi tafiya masallaci sallah falala. Su haka suke gani ma. Inda za ka tsaya kai ta wannan kiɗan da waƙar da kaza, ana rangaji, ana dukan ƙirji, ana dukan cinyoyi har sallah ta wuce, to ba ka yi asara ba su a wajensu, saboda ka yi abin da ya fi sallar muhimmanci. A ga har fifita shi ake akan abin da yake afdalul ibadat ne. To haka Abdullahi bin Ja'far ya ce, shi Abdullahi bin Ja'far cewa yi ibada ne, bai ce ibada ba ne, bai lissafa shi a matsayin addini ko da'a ga Allah ba, idan yin abinsa ne kawai na jin daɗi. Bal huwa indahu min al-batil, shi ma ya yarda wannan yana daga cikin batil. Ana yin itlaqin kalmar batil ana nufin abin da ba lada ba zunubi, abin da yake mubah, ana itlaqin kalmar batil a kansa, abin da yake mubah ne. To yana lissafa shi a matsayin wani abu ne na mubah. Wa hadha mislu ma yaf'aluhu ba'du ahli as-sa'a. Yace wannan ya zama misalin irin abin da wani sashi na wanda Allah ya musu yalwan arziki suke aiwatarwa. Wasu zaka ga idan Allah ya musu yalwan arziki ya buɗa musu, to sai kaga suna yalwatawa wajen jin daɗi. Min istima'i ghina'i jariyatihi, na sauraron waƙar baiwarsa, fi baitihi, a cikin gidansa, wa nahwi zalika, da abin da ya kama da haka. Larabawa suna da wannan al'adar, idan ka cika ka tumbatsa kai kuɗi, sai ka sayo baiwa ko wasu bayi wanda suka iya waƙa. Su kuɗinsu daban ne ma wajen sayarwa, su irin waɗannan bayin kuɗinsu daban ne. To idan mutum ya ci ya sha ya ƙoshi kafin zuwa musulunci, to sai ajiye masa ɗan abin kayan marmarinsa a gabansa, sannan ajiye masa yar giyarsa a gefe, sannan ga yar baiwarsa a gabansa tana masa, shi kuma yana kishin gide a kan shimfiɗarsa. Shi ne ƙarshen hutu a wancan lokaci, ƙarshen hutu da jin daɗi kenan. Baiwarsa tana masa waƙa, tana rera masa waƙa, yana jin daɗi. To abin da shi ma yake kenan, abin da shi ma yake kenan, shi Abdullahi bin Ja'far ya ce fa aina hadha min hadha, to ya zaka hada wannan da wannan? Ya zaka hada aikin Abdullahi bin Ja'far da irin naka aikin da kai kamar yadda shi addini, kamar yadda shi ibada? Hadha law kana mimma yasluhu an yuhtajja bihi, wannan wai inda ma abin da shi Abdullahi bin Ja'far din yayi yana daga cikin abin da yake inganta a kafa hujja da shi, to da abin da za a gaya maka kenan. A kaddara shi abin da Abdullahi bin Ja'far din yayi a ce yana daga cikin abin da yake inganta a kafa hujja da shi, duk da baya inganta a kafa hujja da abin da yayi. Mun gane wannan tun daga maganar sahabbai, wancan manyan sahabbai, zaka tashi ba komai bace ba, za a yi watsi da maganarsa, ba za a yi hujja da ita ba. To amma kaddara abin da ya aikata din yana daga cikin abin da yake inganta a yi hujja da shi, to hujjarka, wato abin nan aikinka ba zai zama ɗaya da nashi ba, aikinka da nashi ba ɗaya ba ne. Shi ya yi ta fuskar jin daɗi, ba ya ɗauki a matsayin abun, ya ɗauki abun a matsayin ibada ko ɗa'a ba. Yayi ne kawai saboda morewa, kawai ka ji daɗinka a matsayin abin da yake ganin sa mubah. To fa kaifa wa laysa bi hujjatin aslan? To ko me zaka ce idan ya zanto aikin sa ba hujja ba ne asali? Asali aikin sa ba zai zama hujja ba. To ko da ma zai zama hujja, to kaga kai baka da hujja a nan, kai Kushairi. Ko da ma aikin sa zai zama hujja, to kai baka da hujja a ciki, balantana aikin sa ba hujja ba ne ba. Qala, sannan Kushairi ya ci gaba da cewa wa kadhalika an Umara wa ghairihi fil huda. Yace haka an ruwaito wasu asar daga Umar baban Abdullahi, daga Umar dan Khattab, wa ghairihi da wasunsa, fil huda, a cikin sha'anin waƙe da ake wa raƙumi, waƙa da ake wa raƙumi ana bulaguro. Akwai nau'in waƙe wanda shi sananne ne, ana yin sa da siga ta rajazi. To wannan su raƙuma in ana musu waƙen sun sani, to yana ƙara musu kuzari da sauri suna tafiya. Mun gane, in ana rera musu shi to sai su riƙa sauri, ba su gajiya.
Wajen tafiya, in ana son a samu aukin tafiya, sai a samu wani ya riƙa rera musu wannan waken. Kamar bahullatani ne sai yana tare da dabbobinsa yana mata sarewa. Saniya idan ana busa mata sarewa to tana jin daɗi. Sun saba musu da wannan, to su ma haka suka saba wa raƙuma da irin wannan waken. To an ruwaito daga Umar a cikin bulaguro ana yin wannan tare da shi. Yace qultu, Ibn Taymiya ya ce to abin da zan ce akan maganan Kushairi da yake so ya hujja da al-huda wajen nuna halaccin sauraron kiɗa da waƙa, ya ce amma al-huda, amma shi al-huda waƙen raƙuma, faqad zukira al-ittifaqu ala jawazi, shi wannan an ambaci ittifaqin malamai akan halaccinsa. Yana daga cikin nau'in waƙe da ya halatta. Shi wannan malamai sun ittifaki akan halaccinsa, ba laifi, ya halatta. Wanda shi ba a haɗa shi da kiɗa, kawai waƙe ne ake rera musu. Fala yuhtaju bihi fi mawarid, daka ba a kafa hujja da shi fi mawarid a cikin wa'annan halat muayyana. Mawarid shine halat muayyana, ba a kafa hujja da shi a cikin wasu halaye ayyanannu irin wa'annan. Ka ɗauko abin da yake halal ne, shari'a ta halatta shi, kamar abin da aka halatta wa mata ne ko su riƙa yin kiɗa a ranar buki ko ranar sallah. Wannan ba zai zama hujja ba, wannan ba zai zama hujja ba. To shi ma wannan ba ya zama hujja. Wa qad sabata, to zai kawo yadda abin ya faru. Yace wa qad sabata an Amir bin al-Akwa, ya tabbata daga Amir bin al-Akwa, kana yahdu sahabata ma annabi sallallahu alaihi wasallam, ya kasance yana yi wa sahabbai waƙe irin na bulaguro, irin na raƙuma, kuma tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da yayi waƙen ya ƙare, har ma manzon Allah ya ce manis sa'iq, wane ne wannan wanda yake kora raƙuma, wato yake tuka raƙuma da wannan waƙe na shi, kamar a ce direba kenan. Qalu, suka ce Amir bin al-Akwa, ai Amir ne dan gidan Akwa. Fa qala, sai manzo Allah ya ce yarhamuhullah, Allah ya ji kansa, Allah ya masa rahama. Bisa ga ka'ida, idan har kai wani abu manzo Allah ya ce yarhamukallah ko ya ce yastaghfirullahu laka, to za ka yi mutuwar shahada ne. Eh, wannan shine ka'ida. In kai wani abu ana cikin bulaguro za a tafi yaƙi, da kai wani abu sai aka yi, manzo Allah ya tambaya wane ne ya kaza, aka ce wane ne, sai ya ce yaghfirullahu lahu ko ya ce yarhamuhullah, to zai yi mutuwar shahada. Eh, zai mutuwar shahada. To da manzo Allah ya ga masa haka, yanzu sun san shahada zai, sun san Salma abin nan, sun san Amir bin al-Akwa zai mutuwar shahada. Fa qalu, sai suka ce ya Rasulullah, ya manzan Allah, laula amta'tana bihi, to ina ma ka jiyar da mu daɗi da shi, ma'ana ka bar shi tare da mu, mu tafi tare da shi, mu ɗan ji daɗin tafiya tare da shi, tare da jaruntarsa da waƙensa, ma'ana ina ka bar shi tare da mu, eh, mu ɗan kwana biyu tare da shi, yana ɗan jiyar da mu daɗi da jaruntarsa, yana ɗan jiyar da mu daɗi da waƙensa. Hadisin ya datso shi ne, nan gaba zai kawo shi da ɗan tsawon shi. Ya ce fafi sahihaini, ya tabbata a cikin Bukhari da Muslim, an Salmata bin al-Akwa, daga Salama bin al-Akwa, dan uwan Amir din kenan. Qala, ya ce kharajna ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fi safarina laylan, mun fita tare da manzon Allah a wani bulaguran mu da daddare, a wani bulaguran mu, a ta gazwatu Khaybar ne, a yaƙin Khaybar ne. Fa qala rajulun min al-qaumi li Amir bin al-Akwa, sai wani mutum daga cikin mutane ya ce wa Amir bin al-Akwa. Ibn Hajar a cikin Fathul Bari ya ce ban san sunan wane ne ba, ma'ana na yi bincike ban gano wane ne ya yi umarnin ba, sai dai a wasu ruwayoyi an ce manzan Allah ne ya umarce shi da kansa a wasu ruwayoyin. To sai ya ce masa alha tusmi'una min hunayyatika, ba za ka ji yadda mu hunayyat. Hunayyat wato ma'anansa shine waƙe wanda ake yin sa na rajazu, irin wanda ake yi domin kora raƙuma, kamar da muka yi bayani ɗazu, tasgiri ne. Shin ba za ka ji yadda mu min hunayyatika daga wani abu na ɗan waƙenka ba?
Wa kana Amirun rajulan sha'iran, ya ce shi kuma Amir ya kasance wani mutum ne mawaki. Fa nazala, daka sai ya sauka, ya hadu bil qaumi, yana yi wa mutanen da ake tare da su waƙe irin na kora raƙuma da kuma kora mutane, wato sauƙaƙa tafiya. Ya ƙulu, yana cewa: wallahi laula anta mahtadaina wala tasaddaqna wala sallaina, faghfir fida'an laka maqtafaina, wa thabbit al-aqdama illa qaina, wa alqiyan sakinatan alaina, idza wato inna idza siha bina ataina, wa bisiyahi, ya rubuta siyahi man kasra ce, wa bisiyahi awwalu alaina. Yake wallahi laula anta, wallahi in ba dan kai ba, mahtadaina, to da ba mu shiryu ba, da ba mu samu shirya ba, in ba dan kai ba. Nan suka ce damirin yana koma zuwa ga Allah subhanahu wataala. Wato in Allah, in ba dan kai ba, ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah, in ba dan kai ba ya Allah, to da ba mu samu shirya ba. Wala tasaddaqna, da ba mu yi sadaka ba, wala sallaina, da ba mu yi sallah ba. Faghfir, da ka ya Allah ka gafarta mana, fida'an laka. To a nan ne aka samu matsala. Shin ana iya cewa Allah fida'an laka, na ba da rai na fansa a gare ka? Suka ce ba a gaya wa Allah wannan, dan shi ana faɗar wannan ne ga abin da yake mutuwa. To na ba da raina dan in fanshe ka, ni a kashe ni a kambacinka, a marmakinka. To shi kuma Allah baya mutuwa. To kana iya cewa Allah na ba da raina fansa gare ka? Malamai suka ce a lafazin ya faɗe shi ne amma baya nufin zahirin ma'anansa. Ya faɗe shi amma baya nufin zahirin ma'anansa. Kamar irin faɗar manzon Allah ne, sakilatka ummuka, la aba la aba laka, la aba laka, la kaza. Irin wannan kalmomi ne da ake faɗa amma ba a nufin zahirin ma'anansu. Mun gane kenan abin da yake nufi da shi dai tsananin soyayya da kuma tsananin yardarwa ga Allah. Ma'ana ya Allah, na raina na bayar da shi fansa domin yardanka, domin soyayyarka. Ina fata fahimta. Na bayar da raina fansa domin yardarka, domin soyayyarka. To shi da ce faghfir fida'an laka maqtafaina, ka gafarta ya Allah, ina mai ba da raina fansa a gare ka, ina neman yardarka, ka gafarta maqtafaina. Iktafa ana yana nufin alittiba. Malamai suka ce to abin da yake nufi da shi, wato abin da muka bi na zunubi, maqtafaina ma'ana abin da muka bi bayansa. Ai an ce la tattabi'u khutuwati shaitan, ko ya ayyuhallazina amanu la tattabi'u khutuwati shaitan. To ya Allah ka gafarta mana abin da muka bi na bin maktafaina, abin da bi na bin takon shaitan, ma'ana kurakurai da muka aikata. Dan adam baka raba shi da laifi, to ka gafarta mana wannan laifi. Ya zo a wata ruwaya ma abqaina, ma abqaina suka fassara shi da ma tarakna min al awamir kenan, abin da muka bari na dangin umarninka, ko ma tarakna wara'ana min adh-dhunub, abin da muka bari a bayan mu na zunubi. Dan ya zo da kuma a wata ruwaya ya zo da mattaqaina, duka ya zo da lafazin faghfir fida'an laka mattaqaina, ko kuma faghfir fida'an laka ma abqaina, ko faghfir fida'an laka maqtafaina, duka ya zo. In mun ɗauke shi iqtafaina ma'ana abin da muka bi na zunubi, in mun ɗauke shi da ma'anar abin nan ma abqaina, shi ai abin nan ma taraknahu min al-awamir, ka gafarta mana abin da muka bar shi na dangin umarni da ka umarce muka bari ba mu aikata ba. Amma ɗauke mattaqaina ai ma tarakna wara'ana min adh-dhunub, abin da muka bari a bayan mu na zunubi, ya Allah ka gafarta mana. Wa thabbit al-aqdama illa qaina, kuma ka tabbatar da digadigan mu idan mun haɗu da abokanan gaba a filin yaki. Wa alqiyan sakinatan alaina, kuma ka jefa natsuwa akan mu, samu natsuwar zuciya. Inna iza siha bina ataina, mu fa idan aka yi mana kururuwa cewa a fito yaƙi, ataina, to mukan zo mu ba da gudunmuwa, ba ma guduwa. Idan har aka ce a fito yaƙi, to za mu fito. Wa bisiyahi awwalu alaina, ya ce to ai su ma ta hanyar wannan ihun ne suka nemi agaji akan mu.
Awwalu ay istaghasu alaina, su ma ta hanyar wannan ihun ne, su ma ihu suka yi, sauran abokanansu da yan uwansu suka ba da gudu, suka amsa kira har suka fito suna yakar mu. Wasu kuma sun fassara awwalu din da ma'ana fassara, wato fassarawa awwalu wa bi siyahi awwalu alaina, da wannan suka yi tawili akan mu, suka zo suka yake mu. Amma maganan farko din ta fi ƙarfi daga bakin malamai. To wannan waƙen shine waƙen da ya rera musu a wannan lokacin tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk da wannan waƙen an taɓa rawaito shi daga Albara bin al-Azib ya rera shi. An samu kuma ruwaya da aka ce manzon Allah ya rera wani ɓangare nashi a lokacin da ake tona, a lokacin yaƙin Gwalalo, shi ma ya rera wani ɓangare nashi. An ruwaito kuma daga Albara bin al-Azib shi ma ya rera shi, duk da akwai ɗan bambanci a cikin wasu lafuzza tsakanin na Albara da shi nashi. An samu ɗan bambanci a wasu gurere. To da ya gama rera wannan waƙen, faƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya ce man hadha sa'iq. Kaga yanzu ya koma kan waccan maganar. Man hadha sa'iq, wane ne wannan mai rera wannan waƙen yana kora raƙuma? Qalu, suka ce Amir bin al-Akwa, ai Amir ne. Faqala yarhamuhullah, sai manzon Allah ya ce Allah ya ji kansa. Yawa, ma'ana zai dace da shahada. Faƙala rajulun min alqawmi, sai wani mutum daga cikin mutane ya ce wajabat ya nabi Allah, shahadar kam ta wajaba ya manzan Allah, wajabat. Domin duk wanda ka gaya masa haka to ba zai taɓa tsallakewa ba sai ya yi shahada. Da haka wajabat, ta wajaba ga Amir, shahada ta wajaba. Law am ta'tana bihi, ina ma ka ji yadda mu daɗi da shi, an bar mu wani ɗan kwana biyu muna morewa. Fa zakara al-hadisa fi istishhadihi, to sai ya ambaci hadisin a lokacin da ya shahada shi Salama bin al-Akwa, sai ya ambaci hadisin da tsawonsa har zuwa inda shi Amir din yayi shahada fi tilkal ghazwa, a wannan yaƙin da aka fita, wadda ita ce ghazwatu Khaybar, yaƙin Khaybar. Ya je ya sari wani Bayahude, sai takobinsa ya dawo gare shi, sai ya sare shi a gwiwarsa, wanda ya zama sanadin mutuwarsa. Hadisi yana Bukhari da lamba ta 4196, Kitabul Maghazi, Muslim ma da lamba ta 1802, Kitabul Jihad was Siyar. Yace wa fi sahihi Muslim, a ruwaya da ta zo a sahihi Muslim, an Salama bin al-Akwa, daga shi wato Salama bin al-Akwa, qala, ya ce lamma kana yawmu Khaybar, a yayin da ya kasance ranar yaƙin Khaybar, qatala akhi qitalan shadidan ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, dan uwana Amir ya yaki yaki mai tsanani tare da manzon Allah. Fartadda alaihi sayfuhu faqatalahu, sai takobinsa ya dawo gare shi, ya je ya sari wani, sai takobin ya dawo masa, faqatalahu, sai takobin ya kashe shi. Faqala ashabu rasulillahi fi dhalika, to sai sahabban manzon Allah suka yi ta cece kuce akan wannan, ya za a yi a ce takobinka ne ya dawo ya kashe ka? Ai sai in kashe kansa ne yayi. Aka dan samu dan gutsuru ma haka. Wa shakku fihi, suka yi ta shakku game da al'amuransa, cewa wato mai yiwuwa kashe kansa yayi, wanda kuma in kashe kansa yayi kaga bai yi shahada ba. Sukan ce rajul mata fi silahihi, mutum ya mutu da makaminsa, ai ko takobin ya dawo sai dai ya dan sare ka, amma dai ba zai kashe ka ba. A ce mutum ya mutu da takobinsa da yake hannunsa. Sai suka yi ta shakka, wasu ma suka ƙi masa sallah. Qala Salma, Salma ya ce fa qafala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam min Khaybar, manzo Allah sai ya taso daga Khaybar ya dawo gida. Fa qultu, to ana kan hanya sai nace ya Rasulullah, ya ma'aikin Allah, ai izin li an arjuza laka, iman izini in dai maka waƙe na rajazu mana. Fa azina lahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya masa izini. Fa qala Umar, sai Umar ya ce a'lamu ma taqulu, na san me zaka ce. Eh, kafin ma yi waƙar ya ce na san me zaka ce. Qala, ya ce qultu, sai nace wallahi laula Allah mahtadaina wala tasaddaqna wala sallaina. To wallahi in ba dan Allah ba to da ba mu shiryu ba, da ba mu yi sadaka, da ba mu yi sallah ba. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam sadaqta, manzo Allah ya ce kai gaskiya. Sai ya ci gaba ya ce wa anzilan sakinatan alaina wa sabbitil aqdama illa qaina, ka saukar da natsuwa akan mu kuma ka tabbatar da digadigai idan har mun haɗu da makiya.
Wal mushrikina qad baghaw alaina, lalle mushrikai sun yi zalunci akan mu. Falamma qadaitu rajzi, lokacin da na kare wato rajzu dina, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, sai manzon Allah ya ce, man qala hadha, wai wane ne yayi wannan waken? Qultu lahu akhi, ma'ana yana tambayar sa asalin waken na wane ne. Kun gane asalin waken waye yi shi? Yawa, tunda ai ya nemi izinin sa kafin yayi waken. Yace qultu lahu, sai nace masa akhi, dan uwana ne yayi wannan waken. Fa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ce yarhamuhullah, Allah ya ji kansa. Fa qala, sai ya ce fa qultu ya Rasulullah, sai nace ya ma'aikin Allah, wallahi inna inasan la yahabuna salata alaihi, wasu daga cikin mutane fa suna shayin yi masa sallah, suna ganin kashe kansa yi, yana sai ya wanke dan uwansa. To kaga inda ake nuna yan uwantaka ko soyayya ta yan uwantaka, ba ka ce ka kawo kuɗi a masa fida'u, a kawo kai ma ka cinye rabi ka ba malamai rabi, dan abin da ya bari na ƴaƴansa marayi ka zo ka buɗe ido ka mamaye ka cinye. Wannan ba shine soyayya ba. Da sunan soyayya za a zo, ai wane ya mutu, a kawo dukiyarsa mu riƙe, sai a cinye. Shi ana zargin dan uwansa cewa ya kashe kansa, so yake ya wanke shi, dan ba wanda zai wanke shi in ba manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Yace wasu fa suna shayin yi masa sallah, ya qulula, suna cewa rajulun mata bi silahihi, mutum ne wanda ya mutu da takobinsa, ma'ana shi ya kashe kansa. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kadhabu, manzo Allah ya ce ƙarya suke yi, kaga yawon ku kenan balam. Yace ƙarya suke yi. Mata jahidan mujahidan falahu ajruhu marrataini, ya mutu jahidan, yana mai jihadi dan Allah, mujahidan, yana mai ƙoƙari dan Allah, falahu ajruhu marrataini, dan yana da haka yana da ladan sa karo biyu, yana da ladan sa linki biyu ko karo biyu. Wannan ita ce ruwayar Muslim na hadisin da ya gabata. Malamai suka ce me ake nufi da yana da lada karo biyu? Suka ce saboda kasancewarsa ladansa na farko ladan jihadi, lada biyu na biyu ƙoƙarin ibada, mutum ne mai ƙoƙarin da'a da ibada. Suka ce don haka shi yasa manzo Allah ya sifata shi da sifofin guda biyu, mata jahidan mujahidan, ya mutu yana mai yaƙi fi sabilillah, kuma yana mai ƙoƙari na da'a da biyayya a cikin hanyar Allah. Zaka ladansa biyu, ga ladan jihadi ya yi mutuwar shahada, ga kuma ladan da'a ga Allah. Wasu kuma suka ce ladan sallah da manzan Allah ya masa, saboda a can ya ce wasu sun ƙi masa sallah, ya ce to yana da lada biyu, ga ladan jihadi ga ladan sallah da manzan Allah ya masa. To wannan me yake nuna mana nan? An yi waƙe na alhuda a gaban manzan Allah, kamar yadda Kusheri ya faɗa, haka ne, gaskiya ne. Ya ce wa kadhalika, haka kuma qad sabata fi sahihi, ya tabbata a cikin as-sahih hadisu Anjashata al-Habashi, hadisin Anjasha al-Habashi, wani wato bawa ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, alladhi kana yahdu, wanda shi ma ya yi wannan waƙe na hida ko al-huda, ya yi wannan waƙe na al-huda, hatta qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, har sai da manzon Allah ya ce masa, da ya fara rerawa, sai da manzon Allah ya ce masa ruwai daka Anjasha, eh, a hankali, a hankali, bari haka ya kai Anjasha, sauƙaƙa bil qawarir, ruwaidaka sauƙaƙa bil Anjasha, sauƙaƙa bil qawarir. Yace kai a hankali abinda kake yi na korawarka ga abin nan ga kwalabe. Me kwalabe? Kwalba, kun san kwalba ko? Yana nufin mata. An sifata mata, mace da kwalba saboda rauninta. Kwalba tana da rauni. Yanzu in kana riƙe da kofin nan na roba sai kubuce a hannunka ko a jikinka, amma idan kwalba ce kake riƙe da ita sai ta kubuce, ai kafin ta kai ƙasa da salati da wani da hailala, saboda an san ba ta da kwari, tana faɗuwa fashewa za ta yi saboda ba ta da kwari. To haka manzo Allah ya sifata mata da bawari, ya sifata su da kwalabe, saboda me? Suna da rauni, ba sa son matsa da jinƙa da abin nan, ba sa so. To wannan kora raƙuma da yake yi, raƙuman suna sassarfa, kaga kwalba fashewa za ta yi.
Mana zai wahalar da mata a matsayinsu na masu rauni, za su sha wahala tunda raƙuman suna zakuɗa su da ƙarfi. Sai ce to ya bi a hankali, kada ya cutar da mata. Shi da ya ce ya'ani an-nisa, yana nufin mata da kalmar alqawarir, yana nufin mata. Amarahu bir rifqi, manzo Allah ya umarce shi cewa ya tausasa, ya bi a hankali, li'alla taj'azanna abannan, li'alla taj'azanna al-iblu fi as-sayri, ko li'alla taz'ajannahunna, abin nan taz'ajahunna, li'alla taz'aja, ko zai zama mansub ne ko saboda la'alla kenan ta abin nan taz'aja zan mai da shi mansub, li'alla taz'ajahunna al-iblu fi sayri, domin kada raƙuma su wato takura wa matan. Al-izaji shine takura wa mutum, ka sa shi cikin damuwa da takura. To domin kada raƙuman su takura wa mata fi sairi, a cikin saurin tafiya, iza shtadda sayruha, idan tafiyan su ya tsananta. Raƙuman idan tafiyan su ya tsananta, suna tafiya da sauri, to za su takura wa matan. Wannan wayan za'ijna bi sautil hadi, su kuma raƙuman su samu abin nan, ko kuma matan su samu takuruwa da sautin mawakin, ma'ana sautin waƙar sai takura musu. Na farko sautinsa da yake rera waƙe da ƙarfi zai takura musu, sannan kuma saurin raƙuman da za su riƙa yi, don in ana rera musu wannan waƙen sauri suke yi, to don kar yin hakan ya takura wa matan. Alhadi shine alladhi yaqudu al-ibl, shine wanda yake wato jan, yake tuka raƙuma, yake kora su, kuma yake rera musu waƙa. Abin nan, fa fi sahihaini an Anas qala, a cikin Bukhari da Muslim daga Anas radiyallahu anhu ya ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fi ba'di asfari, manzo Allah ya kasance a cikin wani sashi na tafiye-tafiyensa, wa gulamun aswada yuqalu lahu Anjashata, wa gulamun aswadu yuqalu lahu Anjashata yahdu, da kuma wani yaro wato bawa bakin fata, yuqalu lahu Anjashata, ko abin da yuqalu lahu Anjashatu, ana ce masa Anjashatu, yahdu, yana yin waƙe na alhuda cikin tafiyar. Faƙala lahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya ce wai haka Anjasha, kai canka Anjasha, ruwai daka sauƙaƙa bil qawarir, bi a hankali tuƙawar da kake wa mata, tuƙawar da kake wa kora raƙuman da kake yi, bi a hankali kar ka cutar da mata. Yace in unzur al-hadis as-sabiq wal Bukhari, ka duba hadisin da ya gabata, sannan ka duba Bukhari da lamba ta 6210 a Kitabul Adab. Qala Abu Qilaba, Abu Qilaba yake cewa ya'ani an-nisa, ya ce yana nufin mata, shine al-qawarir. Wa akhrajahu min hadisi Thabit an Anas bin nahwihi, kuma Bukhari da Muslim sun fitar da shi daga hadisin Sabit daga Anas da kwatankwacin wannan hadisin. Wa min hadisi Qatada, haka kuma an samu wani ruwaya daga hadisin Qatada an Anas, daga Anas qala ya ce kana lin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam khadimun yuqalu lahu Anjashatu, manzo Allah yana da wani hadimi ana ce masa Anjasha, wa kana hasana saut, kuma ya kasance mutum ne mai daɗin murya, mai daɗin sauti. Fa qala lahu an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ya ce masa ruwaidaka ya Anjasha, a hankali ya kai Anjasha, la taksiril qawarir, kada ka karairaya kwalabe, yana nufin mata. Qala Qatada, Qatada ya ce ya'ani da'fatan nisa, ina nufin mata masu rauni, kada ya karairaya su da saurin da raƙuma suke. Wa fi riwayat al-Bukhari, a ruwayar Bukhari ana Abi Qilaba qala kanat Ummu Sulaim fi thaqali, Ummu Sulaim mahaifiyar Anas ta kasance tana cikin kaya da ake tafiya tare da su. As-saqal shine kayan da ake ɗauka in za a yi bulaguro. To tana cikin su, mana tana kan raƙumi da yake ɗauke da kaya.
Wa Anjasha gulamun nabi sallam yasuqu bihin, shi kuma Anjasha yaro wato hadimi ne na manzon Allah, yana kora raƙuman tare da matan. Fa qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya ce ya anja abin nan, ya Anjashu ruwaidaka, ya kai Anjasha, ya kai Anjashu ruwaidaka, bi a hankali, sauƙaƙa bil qawarir, korawarka da kake yi wa mata, korawar da kake wa raƙuman da suke ɗauke da mata, bi a hankali, kada ka farfasa kwalabe, ma'ana kada ka takura wa matan su shiga cikin hali na damuwa. Hadisin yana Bukhari da lamba ta 6202, Kitabul Adab, shi da kuma dai hadisin Muslim da lamba ta 2323.
وفي رواية البخاري عن ثابت قال، a ruwayar Bukhari da ya rawaito daga Sabit an Anas, daga Anas bin Malik قال ya ce, Anas ya ce, كان النبي صلى الله عليه وسلم في سفر, manzo Allah ya kasance a cikin wani bulaguro, fa hadal hadi, sai wanda yake kora raƙuma yake tuka su, sai ya rera waƙe na alhuda. Fa qala lahu nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ya ce masa: irfiq ya Anjasha wai haka bil qawarir, tausasa bi a hankali ya kai Anjasha, kai can ka game da kwalabe da suke kan raƙuma, su ne mata. Hadisi yana Bukhari, Kitabul Adab, da lamba ta 6209. Duk ba ya kawo hadisan ne don ya nuna mai an yi waƙe na alhuda a gaban manzon Allah. Sai ce to wa tujajuhum bi inshad ash-shi'r, abin da suka yi na kafa hujja bi inshad ash-shi'r, kafa hujja da rera waƙe da aka yi a gaban manzon Allah, kama qala Abu Qasim, kamar da Abu Qasim ya ce a can bayan mun faɗi maganarsa, ya ce wa unshida bayna yaday nabiyyi sallallahu, an rera waƙe a gaban manzon Allah, ko wa unshida bayna yaday nabiyyi ash'ar, an rera waƙuƙuka a gaban manzon Allah, falam yanha anha, bai hana ba. Su da ire-iren wannan hadisai yake ishara. Wa ruya annahu sallama istanshara al-ash'ar, ya ce kuma an rawaito manzon Allah ma shi ya nemi a rera, shi ya nemi a rera masa waƙen. Duk mun karanta wannan a baya. Yace wa hada min al-qiyas al-fasid, to hujjar su bisa wannan kiyasin ya ce yana daga cikin lalataccen kiyasi kamar ta kaddama, kamar yadda ya gabata. Me yasa? Dan shi wannan ba ibada ba, an yi shi ne kawai ta fuska wanda yake mubah, in a cikin tafiya ne ana iya yi ba laifi. Ko kuma naku ibada kuka bai da shi, kuka ce da'a ne, ba ka ce kiyasi ne, ba za mu yi kiyasin wannan akan wannan. Qala, yanzu mun gane wannan, zai shiga kuma wata magana, zai ɗauko wata magana. Yanzu mun gane wannan, kenan ba za a kafa hujja da mai da alhuda ko aikin wani daga cikin sahabbai wanda an samu manyan sahabbai da suka saba masa, amma a ɗauki nashi magana a bar na manyan sahabbai. Ko kuma dan an rera waƙe na alhuda wanda wannan halal ne a musulunci, to ba za a yi hujja da shi ba wajen halatta waƙe irin wanda ake da sunan ibada, wanda ba dalili ba. Qala, sannan Kushairi ya ce wa min al-mashhur adh-dhahiri hadisin jariyatayn, ya ce yana daga cikin abin da yake mashhuri a bayyane hadisin bai wannan guda biyu, bai wannan guda biyu. Wa zakara hadisan jariyatayn allatayn kanata tuganniyani fi baiti Aisha. Sai Kushairi ya ambato a can, Kushairi ya kawo hadisi, amma na Ibn Taymiyyah da so ya takaita ne, shi sa kawai sai ya ambata ba tare da ya kawo hadisin. Sai Kushairi ya ambaci hadisin bai wannan guda biyu allatayn kanata tuganniyani fi baiti Aisha, wanda suka kasance su biyu suna rera waƙe a ɗakin Aisha a ranar sallah, a ran sallah. Bima taqawalat bihi al-ansar yawm Bu'as, suna rera irin abin da al-ansar suke faɗa a lokacin da ake, a ranar da aka yaƙin Bu'as. Ranar yaƙin Bu'as akwai wasu wani waƙe da suke yi na musamman, to sai suke rera irin wannan waƙen da ake yi a lokacin da ake yaƙin Bu'as, waƙen da al-ansar suke yi. Suna cikin yi sai ga Abubakar ya shigo gida. Faƙada Abubakar, sai Abubakar ya ce mazmuru shaitani, mazmuru shaitan, abin nan algaitar shaitan, algaitar shaitan a gidan manzon Allah.
Qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ya ce da'ahuma ya Ababakar, ƙyale su ya kai Abubakar, fa inna li kulli qaumin idan wa idana hadha al-yawm. Kowace al'umma tana da idinta, mu kuma idin mu shine wannan idin na yau, yau ranar sallah ne, bar su su warwasa. Hadisi ne da Bukhari ya fitar da shi a cikin Kitabul Manaqib da lamba ta 3921, Muslim ma da lamba ta 892, Kitabul Idaini kuma babi ne. Wa qad taqaddama, ya ce to wannan ma ya riga ya gabata, nan hujja zai bayar ko zai bai da martani. Yace to ai ya riga ya gabata, mun gama bayani akan annar rukhsata fil ghina fi awqat al afrah lin nisa was sibyan amrun marat bihi sunnah, cewa yin rangwame a wajen waƙe-waƙe fi awqat al afrah, a lokutan farin ciki, lokacin buki, lokacin sallah, lokacin zuwan bako, lin nisa, amma ga mata kiyaye, wasu biyan da yara ƙanana, amrun marat bihi sunna, wani al'amari ne da sunna ta shuɗe da shi. An gane ko? Sunna ta halatta shi, ta bar shi ba da an yi rangwame. Kama yurakhasu lahum fi ghairi zalika min al-la'ib, kamar da ake musu rangwame a wani wannan na dangin wargi wanda ba wannan ba, an yi wa yara rangwame da mata. Walakin la yaj'alu al-khas amma, sai dai abin da yake khas ne ba a mai da shi am kuma. Wani abu ne khas, ya za ka mai da shi am? ولهذا قال أبو بكر، شيخ أبو بكر بن أمزمور الشيطان في بيت رسول الله صلى الله عليه وسلم، algaitar shaitan a gidan manzon Allah, saboda ya san na shaitan ne. Da ya faɗi haka, lam yunkir nabiyyu sallallahu alaihi wasallam hadhihi tasmiya, annabi bai inkari cewa algaitar shaitan ba ne, bai inkari, bai ce a'a ba algaitar shaitan ba ne, bai inkari, dan algaitar shaitan ne, sai dai an yi rangwame ne kawai, an yi rangwame ne kawai. Wasu sahabatu lam yakunu yufaddiluna shay'an min dhalik, su kuma sahabbai ba su kasance suna fifita wani abu na waƙa, ce ga waƙa wannan halal ce wannan, ba sa fifita wata akan wata, su duka waƙa gare su haram ne, ba su kasance suna fifita wata akan wata. Shi yasa da ya zo gaba ɗaya bugi ya ce musar shaidan ne, shi abin da ya sani kenan. Sai manzo ya ce banda wannan rana, wannan rana an musa rana. An gane? Wace walakin zakar nabi sallama amran khassan, sai da manzo Allah sai ya ambaci wani al'amari ke bantacce bi qawlihi, da fadarsa, inna li kulli qaumin idan wa hadha eid, kowace al'umma tana da idinta, wannan kuma shine idin. Yace wa mislu hadha qawluhu li Umar, wannan misalin abin da ya faɗa wa Sayyidina Umar, law araka ash-shaytanu salikan fajjan illa salaka fajjan ghayra fajjaka. Da a ce shaytan zai ganka ka kama wani hanya, to hakan ba zai faru ba face ya bar wannan hanyar ya kama wata hanya wadda ba taka ba. Haka ya gaya wa Umar, yana Bukhari da lamba ta 3294, kitabul wahyi bad'ul khalqi fi bad'il khalqi. Haka Muslim da lamba ta 2397 fi fadail sahaba. Lamma khafa minhu nisa, ya gaya masa wannan ne lokacin da mata suka ji tsoronsa. Ya shigo cikin gidan ya samu suna kiɗan, da suka gani sai suka zaune kayan kiɗan saboda suna jin tsoron shi. Kowace sai ta sa kayan kiɗan ƙasa sai ta zaune ɗan gangar ta. Sai manzo Allah ya gaya masa wannan, ya ce lamma khafa minhum nisa fi ma kunna yaf'alahu bi hadratin nabi sallallahu alaihi wasallam, a cikin abin da suka kasance suna aikatawa a gaban manzo Allah. Fa ulima anna hadha wa in kana min ash-shaytan, sai aka gano to wannan abin da suke aikatawa duk da abu ne daga shaytan, lakin ar-rukhsatu fihi li haula, sai da an yi rangwame a tattare da shi ga waɗannan matan da yara ƙanana, li an la yad'uhum ila ma yufsidu alaihim dinahum, domin wato kada hanawar ta kai su zuwa ga aikata abin da zai lalata musu addini. Su ita zuciyar mata da ta yara ba a takure ta, suna ɗan son warwasawa haka da ɗan yalwatawa. Shi sai ka takure yaro guri guda ka hana shi fita, kace daga karatu sai hadisi sai aya, sai ka kun samu matsala da yara, sai shiga cikin matsala. Shi yaro dole a sake shi ya riƙa shiga jama'a, mutane, yara, yana warwasawa, yana abin nan, lokacin da zai rayuwarsa za ta samu inganci. Haka su ma mata ba a takure su, ana ɗan yalwata musu a irin wannan lokuta, su ma su ɗan samu sassauci. In ba haka ba sai a lalata musu addini, sai su dawo suna kyamar addini. Jiya ma na ga bidiyon wata mata tana cewa su ba abin da ya takura su sai wannan addini. Bidiyon ta da gani, wata mata ce da Hausa ana mata tambayoyi, wannan jarida ya mata tambaya, ta ce.
Su wannan addini ya takure su saboda ya hana su shiga siyasa, ya hana su shiga su ba da gudunmawa a siyasa. To kaga wannan shi ne abin da ake rubutu. Duk da ita bata fahimci hana su shiga siyasa menene hikimarsa. Inda za a zauna a yi mata bayani za ta gane babu takura. Shiga siyasan shine takura ga ya mace. Ina ba za mu fahimta. Shi abin da zai takure ta. Yace iz la yumkinu sarfuhum an kulli ma tataqadahu taba'i'u min al-batil. Domin su mata bai yiwa a karkatar da su daga dukkan abin da ɗabi'a take hukuntawa na abin da yake batini. Ɗabi'a za ka ga zuciya tana sha'awar wasu abubuwa na batini, wani wargi, wani wasa, wani waƙa, wani kaza, ga zuciya tana sha'awa irin wannan. To su mata ba a iya karkatar da su daga irin wannan abubuwa na mubah. In abu ya kai matsayin haramun, to dole a hana su. Amma abin da yake mubah ne, wannan ana ƙoƙarin a dan sassauta musu dan kada su shiga hali na takura. A nan za mu tsaya saboda lokaci ya yi. Idan mun zo darasi mai zuwa, za mu tashi gaba da muka tsaya daga kanta. Da fatan da muka faɗa zama daidai, Allah ya ba mu lada.